Sashin labarai da al'amuran yau da kullum
na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a
ke gabatar da
Inda Ranka.
To, alhamdulillahi, daga ji mai sauraro ba sai an faɗa maka ba, mun zo ƙarshen shekara, komai dama ya farko zai yi ƙarshe. Alhamdulillahi, mun ga shekarar 2023, mun ga farkonta, kuma an taho an taho, gashi yanzu Allah ya kawo mu inda rabo za mu ga ƙarshenta.
Insha Allah.
Sunana Nasir Salisu Zango, amma dai a yanzu ba ne ya kamata in ja ragamar shirin ba, tunda mun yi naɗi. Mun naɗa amarya Inda Ranka, Samira Sa'ad Zakirai, yanzu ita ce shugabar sashin Inda Ranka. Don haka tunda an zo abin sashin Inda Ranka wanda ba na newsroom gaba ɗaya inda nake shugabanta ba, kamata a ce na bar mata ita za ta jagoranta, ko ba haka ba? Kada a ce girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. To amma Samira, kafin in miƙa miki, za mu ƙara gaya wa mai sauraro cewa ba wai ke kaɗai ce, ko da ke kin ga ba baƙuwa ba ce a Inda Ranka. Kin dai tafi kin dawo, kuma dama an ce giji lahira ce, kin gudu kin dawo. To kuma mun yi sabuwar wata amaryar ta Inda Ranka.
Ƙaramar amarya.
Eh, lalle fa ƙaramar amarya gaskiya, Zainab Aminu Bakori. Zainab Aminu Bakori mun ɗauko ta ne daga Baba Suda da muka ga ta yi ƙoƙari, ta yi ƙwazo, sai muka kuma kawo ta Inda Ranka. Amma dai masu sauraro fa kakku ta 'yar Kano ce, 'yar Katsina ce dan Eh, kun ji ma dai sunan Bakori.
'Yar Bakori ce.
Yawwa, ba 'yar Kano ba ce kamar Samira.
Gaskiya ne.
Eh, ka san Samira ita 'yar Kano ce, alhamdulillah.
Ai na ɗauka an yi riga an mata an wanke ta da
To bari miƙa Samira, bari miƙa miki ragama, kiwo mai sauraro sallama, ki ce ma sauraro ne ce Samira Sa'ad Zakirai ce
Kamar ta saba yi ne.
Yau kai da saba yi ba.
To yau ai ba irin wannan
Ka san kowa na san yadda yake Inda Ranka. Na san na Samira ka Yusuf kuma in ya tafi. Sashin labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ne dai ban san na ya nake.
Idan kana son na baka noma kuma tambayi a
Ni zan ma da baka noma.
Ni kuma zan yi na oga gaba
Zai a to ki da Allah malama, in kina cin ƙasa ki kiyaye ta shiri. Samira, kama ɓata mai sauraro lokaci, bismillah.
To masu sauraro, kamar yadda wato ogana ya faɗa, shiri ne na ƙarshen shekara wanda aka saba gabatarwa, kuma za mu tafi shirin ne kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kar mu ci muku lokaci. Mun yi waiwayen batutuwa da suka ɗauki hankali a cikin shirye-shiryenmu na Inda Ranka, kuma insha Allahu yanzu za ku ji mu daki-daki mun kawo muku waɗannan rahotanni wanda muka tanadar muku.
Masha Allah.
A farkon shekarar da muke ban kwana da ita, a watan Janairun da ya gabata, a ranar 20 ga watan ɗaya, mun yi muku rahoto akan batun daina karɓan tsofaffin kuɗi na naira, wanda a haƙiƙanin gaskiya wannan rahoto ya ja hankalin mutane, wanda an sha wahala ƙwarai da gaske, kuma an shafe kusan watanni 3 ana wannan wahala.
Kuma kin san Samira, ai wannan wahala ta a iya cewa ta iska muka sha. Kawai dai mu al'ummar jihar, mu al'ummar Najeriya an gasa mana aya a hannu, kuma ƙarshe me abin ya amfana? Gashi ma wai ana cewa wai shi mai takanas ɗin shugaba Buhari, ka san abubuwa, wai an ce ai shi bai ma ba da approval ba, wai bai ma
Ba ma
abin da ake a
to ni abin da bai san an yi ba, na ga an tattauna da shi abin, kuma ka kun lura cewa bula kawai aka sa kuɗin nan. Kawai bula aka sa.
Iri ɗaya ne, musamman
Amma su ne dai dama.
Sai kwari da suka rage.
Eh, to mu saki labarin ko.
To bari mu je ga labarin.
Yanzu haka dai kwanaki 11 ya rage wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe ya cika a ƙasar nan, kamar yadda babban bankin ƙasa CBN shiyar Kano ya shelanta. Ya kuma buƙaci 'yan kasuwa da su riƙa sanya ido sosai wajen kula da daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe da zarar wannan wa'adi ya cika. A yanzu haka dai tuni an fara samun wasu 'yan kasuwa sun fara hawa kujerar naƙi ko kuma sun fara kumme kora shafawa wajen daina karɓar waɗannan kuɗaɗe. A jiya ne dai babban bankin ƙasa ya wani shawagi zuwa kasuwannin Kano don ganin yadda 'yan kasuwa ke hada-hadar irin waɗannan tsofaffin kuɗaɗe. Har ma a yayin wannan shawagi aka jiyo shugabannin 'yan kasuwar jihar Kano na roƙo ga babban bankin ƙasa kan yi wa Allah da ma'aiki ya ƙara wannan wa'adi, kasancewar sababbin kuɗaɗen fa ba su da yawa a hannun al'umma, kuma duk lokacin da ka je banki tsofaffi ake baka. To kaga kenan tsofaffin kuɗi su ne har yanzu suke hannun jama'a. Kuma mutukar aka ce an daina karɓar waɗannan kuɗaɗe a wannan lokaci, to za a jefa al'umma cikin halin ha'ula'i.
Ga dai shugabannin 'yan kasuwar Kano da suka yi wannan roƙo a gaban shugaban babban bankin ƙasa reshen jihar Kano, wato Umar Biyu.
Daga yanzu har zuwa 31 ga watan, ba wanda zai caji ko kwabo akan kuɗin da kai. Ko da miliyan 100 ka je ka saka. Ya Allah jama'a, wayar wa ƴan uwan mu kai, ga mu mutane muhimmancin wannan canjin da sauransu. Kuma ku je ATM, duk wanda ya je ATM bai samu bai sanar da mu. Duk bankuna muna nan muna ba su kuɗi, ko yau muna ba su, gobe za mu ba su, har Asabar muna.
To sai dai daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa NOA, wato Alhaji Salisu Waziri Kutama, ya ce 'yan kasuwa su ci gaba da hada-hadarsu da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa wa'adin da babban bankin ƙasa ya sanya. Har ma ya kira ga al'umma da cewar duk ɗan kasuwar da ya ki karɓar wannan kuɗi to a sanar da su ko a sanar da 'yan sanda, inda za a zo a yi wa mutum kamun kazar kuku. Kasancewar har yanzu fa sababbin kuɗin ba su da yawa a hannun al'umma.
Kada ko wani ya zo sai a wurin ka yanzu ya kawo ma tsafin kuɗi ka ce ba za ka ansa ba, wallahi da ya kai ka wajen 'yan sanda za su kama ka. Duk wanda ya je sai aka ce ba za a ansa ba, ya je ɗauko ɗansa.
Ko da yake dai shugabannin kasuwanni a nan Kano sun roƙi gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa kan ya dubi Allah da ma'aiki, ya dubi makomar al'umma, kasancewar za a galabaita. Akwai dai tarin zarge-zarge da ake cewa bankuna suna da wannan kuɗi amma sun ƙi saki.
To alhamdulillahi, kin ji Samira. Kuma a ƙarshe da dama kamar yadda na faɗa, bila aka sa wa shi wannan su waɗannan kuɗaɗen, kuma gashi yanzu ma zancen ya zama Kuma kun san wajen biliyan 24 aka kashe kawai na wannan canjin kuɗin.
Ya zama ya sha ruwa kuma. Aka kashe a
Na zuba bala.
Eh, in dai ban mance ba alƙalamin wajen naira biliyan 24 kawai na wannan.
To gashi dai yadda
Zinira ta ce na zuba bula.
Eh, na zuba mana zuba bula.
Kuma sai aka rage musu quality kuɗin.
Kuma na eh mana kuma na ga bular gata nan a gari kamar kan jamfa a
Ga ta a gari Eh.
Ga ƙarshe da yadda gwamnan ya ƙarke.
Shi kansa ba eh ya shiga haula.
Gwamnan babban banki. Dama an ce ka kiyayi duniya ta fi gabaruwa jiba.
To bari mu je ga labari na gaba.
To labari na gaba Samira, sai muka leƙa muka laliba sai muka je ranar a Valentine. 14 ga watan biyu na shekarar 2023 da muke ban kwana da ita. Amma ba labarin Valentine ɗin ba ne, kasan ita ce ranar masoya.
Ranar ce dama.
Iman 14 ga watan Fabrairu na kowace shekara. Ba ga da aka faɗa Zainab Bakori tana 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 mutsutsuka a baki ba.
Ƙwarai.
Wataƙila tana so ta yi magana a ranar.
Ta fi muhimmancin ranar Ƙwarai.
Eh, ka san su ne 'yan bana bakwai. Su ne suke abin nan.
Cewa ne ranar
Eh, ko ke kaji ma ta ce ranar su
Kaji ta ce
Ranar
ranar su eh ranar to a to mu makiya ne.
Masu abu kenan.
Shi ne ai.
To a wannan ranar akwai labarin wani ɗan sandan kwantar da tarzoma, amma kuma ya tada tarzoma a hukumar Hizba.
To ka zo ta sabuwa kuma.
To kuma a dai wannan ranar ne muka ba ku labarin yadda wasu ma'aikatan kotu da ake zargi da rubda ciki cikin kuɗaɗen marayu. Shi ma wannan labarin kun san ya mutsa a shekarar 2023.
Ya
Rikita Kano.
Kuma ya kamata a shekarar 2024 mu ji yaya ake ciki.
Tunda har yanzu ba karkare ba.
Yawwa.
Ɓangaren baka noma kenan.
Yau to idan a kuma ranar 2 ga watan uku na dai wannan shekara da muke ban kwana da ita, wato muka kawo muku labarin yadda aka garkame Murja Kunya sakamakon samunta da ainihin kalamai waɗanda suka saba ka'ida kenan.
Eh, to an same ta ko kuma an zarge ta ne?
Ana zargin ta.
An zarge ta.
Amma
An zarge ta.
Same ta.
An same ta da Oh, haka ne fa, eh.
Eh, da ƙarshe kuma an same ta. Yawa.
Ah, na tuno.
Har an mata hukunci ma.
Sai fa kun ringa haƙuri da ni, kun san kaina tun na ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Eh, idan na yi mantuwa ba laifi, haka ne ƙwarai da gaske.
Amma ita ma ta je Islamiyya ko bata je ba?
Ashe an ma same ta.
Amma da farko
Ba kamar Sadiya Haruna ba, Sadiya Haruna ce aka
Bata je
Ita ma Ita ma ta ce bata je ba.
sayyada. Kuma ni ban sani ba mun saka auren Sadiya Haruna da G-Fresh.
Ah, da G-Fresh.
Anya mun nemo wannan abin kuwa?
A, akwai a za mu kawo
Ba sa
Akwai
Gaskiya za mu nemo shi to, amma bari Yusuf ya saka mana labarin ita ita Murja.
Ita
To.
Ku kaji Murja kuma mata daina abin da take yi din kuwa.
Eh to yanzu dai ta daina za ta yi ma unguwa zaka ga da niƙabi da dogon hijabi take.
Ina sai dai abin da sai dai abin da ya gaba.
Kuma bayan ta fita ta shara, mu dai muna ganin ta tana rawa.
Ta je Hizba.
Zuwa Hizba ne.
Ah, amma kuma na ga
Akwai ni ma a Hizban na gani.
Maganar gaskiya ɗorawa ta daga inda ta tsaya.
gargaji da take ma Ta dora gaskiya.
Amma taron da aka yi a Hizba ba ba ga shigar da ta yi ba ne ba.
Ɗorawa ta daga inda ta
Eh, amma dai ka san
wannan Hizba Za a wurin
Ai wannan Hizba ne dole dama ta gyara.
Tunda ta shiga siyasa yanzu.
Eh to da alama.
Wataƙila kuma yanzu kaga ai za a abin nan.
Ai kaga Ka san shi amfanin kai mutum a yanke masa hukunci ba wai dan so ake zamanto nagari ko kuma ya rage waɗannan abubuwan da yake. To ita misali riba ta irga kenan ko?
Za dai mu bincika mu ga ta daina din ko bata daina ba. Ba mamaki waɗanda muke gani tsofaffin bidiyoyi ne. Amma dai
Sababbin kullum muna cin karo da su a TikTok.
To ga masana ga ƙwararriya a fannin TikTok.
A ƙwarai kuwa, Ga fannin
Gaskiya.
To a watan huɗu mun baku labarin irin yaƙin da aka yi a ƙasar Sudan da kuma irin tasirin da ya yi a
A shekarar misali, tunda an nika kwaso dukkanin
Ga 'yan Najeriya tunda
ɗaliban da suka je
Ma batun ɗalibai ba ɗalibai.
Wanda suke can ba
Kamar wannan ɗalibar da ta yi ƙaurin suna wadda ta riƙa koke-koken nan.
Aka dawo da su
Kaga ita ma tana daga
Eh, mun gaskiya.
An sha gumurzu gaskiya lokaci.
Jarumar wannan yaƙi na Sudan.
Daga ƙarshe dai aka kwaso su gaba ɗaya.
Yusuf Bala Abdallah ne yi labarin. To kuma sun dawo kuma alhamdulillahi an ma rarraba su a wasu makarantun suna ci gaba da karatu.
Ci gaba da
To bari mu je watan 5.
Zinnira kai motan 5 mu ga.
To sai kuma watan 5 inda a ranar 22 ga watan 5 na shekarar da muke ban kwana da ita muka baku labarin yawan fitsarin kwance a lokacin damina. Kuma wanda shi jagora Nasiru Salisu Zango ne ya jagoranci wannan.
Amalala amalala.
Ka san damuna an ce yara suna yawan fitsari kuma
Amma wallahi a damuna.
Eh mana.
kaga watan Mayu watan damuna ne.
Ba yara kaɗai ba an Samira har
Lokacin farawa.
A hada manya.
manya ke ma in kina bacci.
Manya ma ka
A amma banda ba wai damuna kawai ba fa.
Har da sanyi ai,
ma wallahi tallahi.
Za ta faɗa
To kina ji manya ma ne ko?
Wallahi manya suna sai kana bacci sai ka lulluɓa
A wannan gabar
Ya kike ji sai kin lulluɓa kana ji in ka lulluɓa
irin kana baccin nan mai daɗi sai ka ba wai ni ba.
To mu ya ce ki faɗi.
Kawai sai kai mafarki kaga kaman ga ka a toilet.
A wannan gabar idan zaka iya tunawa wani mutum ya zo inda ranka ya ba mu labarin cewa wallahi akwai SA shekara 25 da ɗansa ɗan shekara 18 da ɗan shekara 7 wallahi duk fitsarin kwance
To wannan rashin lafiya.
Allah. A wannan gaskiya rashin lafiya ne.
Ya zo
Akwai na gado.
Magani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ana irin kamar misali ka gaji wani abu ta budurwa.
Fitsarin kwance na gado. Budurwa.
Allah ya yi musu.
Allah ya sa ta Allah ya sa ta auri wanda ike
Ne magani kuma.
Shi ma amala kenan.
wanda a ba a ba wanda dai yake mai nutsuwa dai mai fahimta.
To kuma Gaskiya ne.
Kaga in dai mutum yana son ki zai iya riƙe ki kina fitsarin ki in kin yi ki wanke abinki kowa ba yana ba a ban daki.
Wani akwai wanda na sani wallahi matarsa.
Eh to ke gadan ki ban daki. A leda za a sa.
Har ta haifi yara amma da ya mata da magani.
Kawai in an tashi a cire ledan menene tsautsayi kuma Allah na tuba. Eh
Wallahi ta daina wallahi ta
Inda wadata kuma gadon ki daban nasa daban.
Eh inda wadata kuma gadan ki dama ai mu ba a Hausa mu da turaka.
Mijinta wallahi haka kuma ya aure ta da Ya aure ta da fitsarin kwance ƴaƴansu uku wallahi.
Turaka. Eh turaka ya ai auki to kun gani. Ai akwai maza wallahi masu mutunci.
kuma ya mata magani ta warke.
Wallahi akwai maza masu mutunci.
Allah ya saka maza da
Wallahi. Amma kuma tsakanin da Allah za ga mata sun fi alƙawari. Za ga ita mace duk abin da ya samu mijinta tana tare da shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya za ki ga ta wannan.
Ko jiya na ga wadda ta zo neman wa
Amma maza sai dai 'yan tsirari. Ba dan ba da sai mu sawa kananta amalala mai fitsarin
Aka rera mana kawai.
Kai da Allah kai. Aka sai ka ce wani alijita.
Ba biliya bane
Sai ka ce wani alijita ma.
Biliya ma da biliya ne ba
A haba da Allah ne. Ai ya ba ni kaina da zan samu dama ai rera zan riƙa yi ba ruwanka da ciwon zuciya.
To masu sauraro bari mu tafi watan 6 wanda a watan ne muka baku labarin kawo ƙarshen rikicin daba kuma mun yi labarin ne a ranar 19 ga watan 6 kuma Nasiru Salisu Zango shine ya gabatar da wannan shirin a wannan rana.
Da Allah da annabi a banni in huta ko ina sai a ce Ni da nake shirin ba ni da nake shirin sauka.
Ko ina shi.
Ka ne Madugu.
Eh ni da nake shirin To alhamdulillah kun ji wannan matsala dai ta daba Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Ba su baka noma dama su
Kuma alhamdulillah.
Allah Abubuwa dai gaskiya suna raguwa. So wannan kwamishinan gaskiya shi ma a wannan shekara a ya shigo. Kuma gaskiya dai jarumta da kuma ƙoƙari dole mu jinjina masa ayaba masa gaskiya.
Kwalliya tana biyan kuɗin
Yawa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
A yau ƙoƙari yana yi sosai ma kuwa.
Eh muna yi masa fatan Allah ya sa ya shiga sabuwar shekara lafiya. To amma a wannan dai wata na 6 a ranar 15 ga watan 6 shekarar da muke ban kwana da ita. Mun ba ku labarin yadda 'yan jari bola masu cirar rodi na ɗiban ganima na rusau da aka yi can a masallacin Idi da Daula kuma a wannan lokaci ginin ya rubza da su aka zo aka yi faɗuwar ba.
A ce sun yi shahada kenan koya.
Shahada Eh gaskiya to to
Sun je ɗiban ganima. Gini ya faɗo musu.
Abin dai tambaya
wannan sai mu ya kamata wallahi mu kawo malamai.
Gini ne ya faɗo musu.
Tunda dai an ce wai ashada'u kamsatin ko to al-mabdulu
Kaga wanda gini ma
Kuma ginin ma shi ma yana cikin.
menene al menene ɗayan wal mabdudu wal gari'u wa sahibul hadari. Eh hadar ne ko hadam Hadami to ba hadar ba ka ce wani hadari.
Hadami.
Wala da mun sani da mun sani mun sako da malam Kabiru amma kuma shi wannan hadisin ai kamar a Majma'ul Bahrain ne.
Eh, gaskiya ne, To ai shi
ai kuma ba za ka kare ma a ce maka la ba sai gaskiya.
Ai shi muke a Islamiyya.
To yanzu to wallahi sai da na gama kusan haddace ina jin har yanzu a wuya na akwai bulala wani malamin mu amma wai sai kuma aka ce la ai da ai dai ba ba hadisan gaskiya ba ne kaga ka gama karatun abin nan.
Ko ba eh. Eh,
To Allah ya sa mu dace. Ina ga Samira kice zaki kai mu wata na gaba.
To.
A'a ashe kuma ba sai na koma baya. Yusuf gurin Yusuf zan matsa.
Yawwa, gaba Yusuf ne a damanka.
To shine idan muka waiwayi watan 7 shi ma ka dai ya zo da abubuwa iri-iri. Alal misali a ranar 18 ga watan 7 Muka ba ku labarin ƙarin farashin litan man fetur da ya addaba al'ummar ƙasar nan wanda har yanzu
Inna lillahi inna ilaihi kai wallahi ba
Lamarin da ba za a taɓa mantawa da shi a
Ba a cewa komai.
za mu taɓi da.
rayuwar Najeriya ba.
Har abada.
Yanzu ina jin ina cika tanki na a 10,000 sai an ban canji.
Wai ka tuna
Amma yanzu 40,000 ma ba za ta cika min tanki ba.
lokacin lokacin da
Kuma kwana nawa zai yi?
Kuma kwana nawa zan yi?
aka ce zai kai 300 nan har zanga-zanga aka riƙa yi fa, amma sai gashi ya kai 600 da wani abu an yi kus.
To ai ka san mutane kai shiru,
Da 80 da 70 haka.
Allah ya sa mu dace.
kai dai kawai kai shiru. Ya kamata yanzu na Madina kai kuma shigar da mu wannan.
To ka san dama fagen namu ne.
Ka gane? Yawwa, saboda kai na Madina kaga
Eh.
Da mutumin sa ne dama.
kai ku wannan ne mutanen ɓoye. Eh, ka san wai da wai in za mu fita fitsari da daddare sai an ce a ce man to sai ku riƙa cewa wa innahu Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kuma sai a riƙa cewa ku bayan Allah ku kuke ganin ba mu muke ganin ku ba.
Ba mu muke ganin
To kuma kai ma mutanen ɓoye ne.
To
Sai dai kawai a je ka ce a madadin Abdulrahman na Madina, okay, in Samira za ta faɗa ko baka a madadin Abdulrahman Hamisu na Madina da ya sada ni da
gaskiya ne, gaskiya ne.
Shaƙaƙƙen murya. Wannan muryar ba kowa ce ba tawa ba.
To dai duka dai a watan ne muka ba ku labarin wani attajirin nan, ko kuma in ce
Eh, attajiri
wanda ake kira da AA Rufa'i Bilgate a nan Kano.
Bill Gates ba?
Eh, mai gangaliyan?
Eh, mai gangaliyar.
Gangaliyan.
Eh.
Ka sani ma bana na fara jin labarinsa
Da Kwantara Leon.
Eh.
har na ce zan je kofi A yaman sai na ji ashe.
Sai ka bayar Allah sarki ashe abin ne.
Ai to gaskiya ne.
Ka san har sai da 'yan sanda fa suka sa doka wasu lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam saboda masu gandu suka rubuta takarda, yi wallahi.
Ashe sa shi ake yana wannan abun.
Kuma aka ce tunzura shi ake.
Ba daga shi ba ne.
Wallahi ya
Ai ƙara tunzura
Eh, ƙwarai kuwa.
ƙara
Haka
Ko da
tunzura shi.
suka yi ƙorafi.
muka kashi ma nan a shafinmu na Facebook ya bayyana yadda abubuwan suke faruwa. Kawai sa shi ake.
Allah sarki.
Allah sarki.
Oh Allah sarki.
Mu da ya zo duk ya sai da mu a Freedom.
So,
To ina ga yanzu hutu za mu yi ko Samira?
Bari mu je.
Idan muka yi hutu sai kuma alabashi sai mu wannan. Me kike cewa me a'a me kike cewa
To bari mu sha shayin da ka ba mu.
Me ke cewa in za a je break?
idan zaki tafi hutu? Ai kawai shi zaki faɗa.
shi ne kawai.
Ko?
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a.
To madalla.
Shi kenan ƙwarai.
An yi balance.
Ai mana an balance.
Eh mana.
Eh. So yanzu barkanmu da dawowa, kuma kamar yadda muka faɗa muku tun a farkon shirin muna waiwayen shirye-shiryenmu ne na shekarar 2023 da muke ban kwana da ita. Kuma mun tsaya ne a wani wata muka tsaya, Samir?
Watan 7 ne.
Watan 7.
To shi kenan, waye sai ki ɗora mana ko?
To a watan 8 za mu tashi kenan, watan Agusta.
Eh, watan ruwa, watan August.
Watan ruwa wanda a watan ne muka baku labarin yadda masu gabatar da shirin nan na mata a yau suka ziyarci hukumar Hisba bayan wani furuci da suka yi wanda ya janyo cece-kuce a tsakanin al'umma, musamman ma shafukan sada zumunta.
Shafukan sada zumunta.
Dan wata ta ce ma ita ma fa a sanadin haka aurenta ya mutu.
Eh la
Wai dan
aha ba.
Bata gaishe ta
ta je tana ba mijinta
Ba ta cewa ina
mijinta bai
labari.
kwanan nan.
gaishe ta ba kenan.
Ba ta ce ta ce to menene ni ban ga wani abu a ciki ba, ya ce to
Bai gaishe ta ba.
Allah sai la
ke ma je ki gida.
Na wannan magana ta faɗa
Sun kashe aure. Sun kashe aure.
To ina ga ai baka noma ne zai tafi da mu yanzu ko tunda na Madina ne yayi.
Eh, na Madina ne.
To sai kuma a watan tara da a watan da muka baku labarin matashin nan mai tuƙa babur da adaidaita sahu wanda ya tsinci maƙudan kuɗaɗe da aka ce sun kai naira miliyan 15 kuma ya dawo da su. Labarin ya ji hankali sosai. Alƙadir Yusuf Gwarzo kuma shine gabatar da wannan shiri ranar 21 ga watan tara na dai ta shiga da muke ban kwana.
Wai da cikin wannan Bahariya za a ce ko Tinubiya da ake ciki.
Ai ka san
Wallahi tallahi.
ya mayar da
Ana
Amma ya tsinci
wannan
cikin matsin
waɗannan
kuɗin.
rayuwa, an ce da daddare ma
Yaron ya yi
A
garin
ƙoƙari gaskiya.
ya yi
kwaki suka ci.
sosai ma kuwa.
Ya yi
Kuma
ƙoƙari gaskiya ne.
ƙoƙari kuma ya samu yabo, ya samu tagomashi, kuma ya samu daraja.
ya samu tagomashi sosai, eh. Eh,
Gaskiya ne.
Tunda ka ga daraja mutane duk da cewa yanzu a zamanin yanzu ana cewa wai akwai gyara a maganar.
sosai ya samu.
Daraja ta fi kuɗi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ta fi kuɗi.
To
To muna
To
bari mu je mu yi kuma waiwayi watan 10.
watan 10 aikin san Samira. Ala watan 10 ne muka baku labarin shafi mulera. Wai na check your balance.
Haka aka masa laƙabi.
To wancan lokaci da kin ga an samu ruɗani. Ita shafi mulera ai tun shekaru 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 da Allah a wai shafi mulera to daga baya kawai kuma sai gashi kuma sai ga wai an ce mutum ai kaza kaza to
To ni na ɗauka sunan aljana ne fa. Wai an shafa ɗin kuma.
Har ma kotuna kai matashin.
to a ranar eh
Idan za ka iya tunawa ma har kotu sai da ta turo wani mutum ya zo ya ba da haƙuri
An je kotuna ma sosai ma.
eh mana wani
Ƙwarai kuwa.
a Gezawa saboda sun daki wata tsohuwa.
ya zo ya ba da haƙuri sun daki wata tsohuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ka Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Ranar yaushe muka gabatar da shirin?
An jikkata mutane fa.
Mun gabatar da wannan shiri ranar sha shida ga watan Oktoba, watan 10 kenan.
16.
Ko? Watan oke bayan an haifa Al'amin kenan. Kwanan Al'amin nawa? Kwanan Al'amin 4 a duniya. Ko suna ba a yi
Haka ne.
Matawallen Junior.
ba, eh aka yi wannan labarin. Mu je ga Yusuf.
To akwai kalaman Rarara akan mulkin Muhammadu Buhari, shi ma ya tada tarzoma ƙwarai da gaske.
Dauda Kahutu
Wanda a baya ana ganin cewar kamar sun zama tip da taya shugaban, amma kuma saukarsa ke da wuya.
Sai ga
kuma aka ji
Ya ce Ya damalmala ƙasa.
ya yi press conference. Ah, kai.
Kamar yadda ce ake gani kenan.
Ai Zainab kuma sai aka yi arashi ba.
Zainab Bakori ce ta
Zai Dauda Kahutu ɗan Katsina, Buhari ɗan Katsina, Zainab Bakori ƴar Katsina.
Rarara
Ka san kana bin ta wani rahoto ba.
Eh, yawa a shekarar nan da muke ban kwana da ita akwai wani rahoto da ita Bakori za ta yi mana.
Na'am.
Sorry, na Madina ne zai ko baka noma, amma dai da Allah in yi magana nan ga mai sauraro cewa muna bin ta bashin rahoto.
To, ke kin ji me aka ce?
Za ka yi mana labarin ta bawa mai zamalo.
A'a, ka tsaya a faɗin rahoton mana.
Ka san wai ita ta bawa mai zamalo, an ce ita ce mace ta farko da ta fara busa taba sigara a arewacin Najeriya.
Ita wace ce ta ba
Yar wace jiha ce?
To me haɗin ana tunanin ma kakan Bakori.
To ni me haɗina da
Amma irin kakannin nan na can can.
A to ai da mana can
Ai kaka kaka. Amma dai ai koya ne za mu ji labarin ta kuma ban taɓa ji ba ne.
A ki dai tambayi magabata, ki dai tambayi magabata a bincika.
Kai ma fa ta ƙasa ƙasa kana da dangi da Katsinan nan.
Ai dai bincike sosai.
Ta ina?
Zango me haɗin zango da
Ina haɗin
Ya bin tarihin da yadda aka yi san ta bawa mai zamalan.
To ai
A'a, me kai fura zani?
Wai ƴan uwan kaka
Ba mugun damu ba.
To bari mu tafi watan 10.
To watan 10 baka noma sai ka kai mu ko?
To a dai watan 10 ne muka baku labarin matashiya da ta kware shiga gidan mutane tana sata, wanda ta gidan biki ta sace kayan lefen kanin ango ana tsaka da hidimar biki.
Karare.
Kuma shi ma labarin
Ƙarfin hali kenan.
Cakwakiya.
Kuma mata har ma an kai ta kotu ma an mata, ina jin ma an mata hukunci.
To waye gabatar da Waye gabatar?
An same ta da laifin sata.
Ai kai ne dai.
Samira ko?
Samira sai ta gabatar da shirin, ita ce ƙwarai kuwa.
Samira Sa'ad Zakirai kuma gabatar da shirin.
Rahoton
Ikon Allah. To amma tana da layi zana ba abinda baki gaya mana ba a labarin kenan.
Ai shi ne.
Ba wani laye zana, kawai fakar ido ta shiga har ƙuryar ɗakan uwar biki.
Ƙwarewa ce
Akwai mutane masu
Ita uwar bikin tana cikin sallah. Sai ta ga ta juyo ta ganta da hijabinta ta buɗe sif tana kwasar kaya. Ta ce a ina zaki? Sai ta ce wallahi neman zanin sallah nake, ni da babata muka zo. Sai ta ce kuma ban gane ki ba. Sai ta ce i babatawa tana ƙasa rakota ne. To ana sauka ƙasa ne sai ta ganta ta ƙara cikuikuyo wani abu a hijabi ɗin haka kamar Eh, sai ta biyo su ta suka ƙara haɗuwa dai tunda biki ake kanta yayi caji.
Ita sai ta biyo ta. Oh, bata ma fita ba da ta yi wannan sa'ar.
Eh, bata yi fita ba.
So take sai ta ƙara.
Tana kama ta kawai sai ga kayan da ƙanin angon da ake biki ya tara jingim komai ta sato shi.
Sarki, inna lillahi. To
Allah ya kiyaye.
Ba sai masa tsakiyar da ba
Da a wannan tsada
Ai ba
gaskiya.
An fasa auren.
sai da mata suka yi mata ba ca.
Ai dole ne dama mata.
Allah sa ba bari, kin san an ce barawo a hannun mata fa.
To ai ko hakan aka yi.
To wannan ma kaga mun yi wannan labarin.
Na'am.
To Bakori sai ki kai mu gaba ko?
Mu ji watan gaba.
Watan Nuwamba za ki shigar da mu.
Nuwamba ne.
Yanzu kuma sai watan Nuwamba, inda a watan ne muka baku labarin matashin nan da 'yan sanda ke nema ruwa a jallo, wato Hantar Daba, wanda ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sandan jihar Kano a ranar 28 ga watan Nuwamba.
Shi ma wannan labarin kaga ai ya ja hankali.
Baba ce ma ta raka shi.
Ya ja hankali.
Babarsa ce ta raka shi.
Allah sarki.
Aka tambaye shi, PPRO ya tambaye shi ya ce ka taɓa zuwa makaranta, wace shekara ka gama?
Allah sarki, eh.
Ya ce wallahi shi ba zai iya tunawa ba, amma in aka ce ya tara 'yan daba a take zai iya tara guda 100.
To ko dai bai
Wato ya ƙware gurin wannan kenan.
Ko bai makarantar ba.
Shi ne gaskiya, amma ai ba zai manta ba.
Ka san wannan labarin yana da alaƙa da afuwar da ainihin kamar yadda shi kwamishinan 'yan sanda ya zo da ita, wanda kace sabon salo ne wanda kwamishina ya zo da shi. Ita kanta afuwar ta sa an samu maslaha sosai a faɗin jihar Kano.
Sosai ma kuwa.
Tunda an samu Yawa.
An rage abubuwa.
Gaskiya.
To Zinnira ke kuma ƙarasa da mu. Mun dai na ga uwa mun tau gangara.
Saboda Ita ta ce wasiƙa kai ta kawai ta ƙware a kai, sai ja baya take ba ta so ta yi magana.
Gaskiya kam.
Tun ɗazu
A'a, za ta yi ta kai mu labari na gaba.
na Madina.
To sai wannan watan wanda shine muke ban kwana da shi, wanda shine na ƙarshe a cikin ita wannan shekara. Inda a farkonsa ne rundunar sojan ƙasar nan.
Rundunar soja?
Eh.
Haka
Eh, haka ne. Rundunar sojan ƙasar nan.
Ta ce tuntuɓar na'ura aka
Tuntuɓar na'ura aka samu na
Sorry. Ni suna cuci nake kalla.
Okay. Inda farkonsa ne rundunar sojan ƙasar nan ta ce tuntuɓar na'ura aka samu inda jami'anta suka kai harin kuskure ga mutane masu gabatar da maulidi.
Tudun Biri.
Eh, a Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna.
Subhanallah, ai wannan ya tada hankali al'umma wannan.
Har yanzu ma wannan
Yana kan tada hankali.
Gaskiya abubuwa sun faru da yawa.
Allah ya gafarta.
Ya taɓa zukatan mutane.
Allah ya
Kuma har yanzu ana
Yara.
Yara da mata ƙanana wallahi.
Ba a gama warware lamarin ba.
An yi asarar mutane.
Ai na ji an ce gwamnati za ta gina musu kwatas, kowa za a bashi gida kyauta.
Allah ya sa.
Allah ya sa.
Tabbatar. Sannan maganar diya fa ita ma na ji an ce tana ƙasa.
Diya ma ana nan
Shi ma za a ba
Kuma kaga mahukunta suna ta ɗan zuwa suna
ana kai musu ɗan tagomashi ba.
Sannan kuma kaga sanatoci suka sadaukar da
Albashinsu.
Da an An yi ƙoƙari.
To ka san su ma sun yi rawar gani.
Kuma wallahi mun manta wani labari na unguwar su na Madina a wannan shekarar.
A sheka kenan.
Eh, inda ake wani biki suka dafa suka yi gasar shan zakami suka riƙa mutuwa suna
Ƙwarai.
A ba mu kawai, ba mu shi, ba mu shi.
haukata shi ma a wannan shekarar. Eh, to a wannan shekarar dai, farko farkon shekarar nan ne aka yi biki a To ai sheka ba a
Kuma za ki ba da labarin ma sai kin ce unguwar
Ai sai
Saboda a gane sosai.
A kin ga ya ma gaskiya a sheka ne
A gane.
gane
Ba aka yi biki har da abokansa a ciki.
matasa suka sha zakami. Amma ango bai sha ba ko?
Ango bai sha ba.
Allah ya kiyaye ango.
Wallahi aka dinga
An ce har da mutuwa ko?
Eh, an mutu da yawa.
Malamai a wurin walima suka mutu ai kila ko akwai wani ɗan rangwame.
Wasu sun Ba walima ba ce. Ba walima ba ce.
Ko dai
Wannan gasa aka shirya, gasa aka shirya kawai ta gwajin ƙwaƙwalwa.
Kawai gasa aka yi ta shan zakami kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai wasu suka zarce, wasu kuma suka haukace gaba ɗaya.
Eh, Allah ya kiyaye mu. A gurguje bari mu je ga Samira, menene abu na gaba?
To labari na kusan biyun ƙarshe shine a muka baku labarin yadda wata matashiya mai suna Hafsat Siraj wadda aka fi sani da Cucu da ake zargin ta hallaka abokinta Nafi'u, har ma muka bibiyi labarin inda muka muku ƙarin bayani a ranar Larabar da ta gabata.
Kin san mun faro labarin tun Juma'a aka yi abin, to kuma muka yi nazari sosai a kansa a cikin Laraba.
Wato nazarin da kai shi ma ya ƙara tayar da hazo sosai.
Ai kin san akwai tambayoyi da ya kamata a ce an amsa su.
An fito da abubuwa da dama wanda mutane hankalin su bai je wannan.
Ba su sani ba. To Allah ya masa rahama kuma Allah ya kyauta.
Allah ya sa mu dace, Allah ya Allah ya kyautata namu zuwa.
Amin.
To a wannan dai watan ne dai kuma muka baku labarin wani asibitin mafitsara da ake samun matsala da asibitin, har ma al'umma suka ta kawo ƙorafi cewa har yanzu ana kawo ƙorafi cewa mu ma an mana, mu ma an mana.
Gaskiya
Amma yanzu hukumomi suna ɗaukar matakai, kuma ina zaton ma ranar Litinin ɗin nan mai zuwa za mu zo da bayanan irin matakan da ake ɗauka. An kafa kwamitin bincike kuma za a bincika idan har an samu laifuffukan, to ina mai tabbatar da cewa na san mahukunta a iya cewa za su ɗau mataki, idan ko ba haka ba kun ga sai su wanke abin.
Za a iya cewa A ci gaba da bibiya.
Yawwa.
Kuma wannan shekarar ma kamar an samu sauƙi ɓangaren kurakurai na ɓangaren lafiya a asibitoci da sauransu. Iya wannan asibitin ne ina jin aka samu wannan kuskuren.
A ba za ka ce ba za ka ce kai dai kawai baka sani, abin da ka sani shine kawai dai abin da ka sani shine, wanda baka sani ba baka sani ba.
Allah ya ci gaba. Gaskiya ne.
Eh, kamar a inda ranka ne, wai wani lokacin sai ka ga musamman jami'an tsaro sai su ce kullum labarin ku mara daɗi sai inda ranka. Yan sanda sai in ce a wanda dai muka yi shi ka ji, shi ka sani, wanda kuma ba a yi ba kaga shi baka san shi ba.
Ƙwarai
Shine.
Allah ya sa mu dace. Ai na ga sai mu bawa su Aminu Bello dama su zo su saka talla. Ya kamata a ce a nemo Aminu Bello ya zo ya gaya mana me yasa suke cike mana inda ranka da tallika ne.
Gaskiya ne.
Masu sauraro suna ƙorafi.
Ta ƙorafi sosai.
Ya kamata ya shigo ya yi mana bayani. Amma dai kafin bayanin nasa yanzu ya sako tallika. To madalla, barkanmu da dawowa. Samira, kin san fa mun so mu tuya mu mance da dankali.
Albasa.
Ba albasa ba?
Wani mawaki ne wai ce mun yi tuya mun mance da dankali. Aka ce au mun mance da albasa.
To me aka soya kenan?
Albasa dai.
Akwai labarin gaskiya Tudun Maliki mun yi shi tsumburin burin. Saboda labari ne da ɗalibai da kuma mutanen unguwa suka yi ƙorafi cewa ga abin da ake yi. Kuma mu abin da ma'aikatar ilimi ta gaya mana, ta ce sun bincika sun gano ƙorafe-ƙorafen da muka yi akwai ƙanshin gaskiya a cikinsu. To amma fa hakimin Kumbotso ya dakatar da mai unguwar da aka taimaka aka tashi balli da shi.
Shi mai unguwar
Wannan kun ga duk da cewa za mu yi wa shi mai girma hakimi uzuri har sai mun ji daga bakinsa, amma zai zama kenan faɗar gaskiya zai zama abin wahala. Kawai in kaga ana barna a gundumarka sai ka ja bakin ka shiru, kakkai magana a cire ka. Kun ga yana yi ne a madadin al'umma
Kuma shi mai unguwa yana yi ne a madadin
al'umma ba
unguwa. Kuma kin ga ai mu muka sa shi a ciki. Ya kamata gaskiya Samira a ki tsaya tsayin daka.
Sosai mu muka saka
Ci gaba da bibiya ba.
Wannan shekarar da za mu shiga gaskiya a bibi labarin nan a ji wai ina ma makomar wanda zai ci gaba da faɗa alheri ko kuma tona asirin wani abu mara kyau a gundumarsa.
A ji me ake ciki.
Mm.
In dai har abin da ya sami mai unguwar Tudun Maliki abin da zai riƙa faruwa kenan.
Kuma kaga ya kawo hujjoji duk mun gani.
Ya kawo hujjoji duk ga su, ga bidiyo ya yi.
Kuma shi ma dagacin sai a ji daga bakinsa ko akwai wani abu na bayan fage da ya sa aka dakatar da shi ɗin wanda ba a sani.
Gaskiya.
Gaskiya wannan dai abin a duba ne, kuma muna kira ga mahukunta da fadar mai martaba sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Su a gaskiya a duba wannan maganar.
Amin.
Gaskiya.
Kamata ya a mutum abin da ya yi da za a bashi lambar girma kuma a zo a ce wai an dakatar da shi,
Gaskiya ne.
Dakatar da shi.
kuma dakatarwa kawai an yi shiru. To ina ga gaskiya duk da cewa ba mu san me suke yi ba, amma dai gaskiya kamata a yi wani abu a kai.
Mm. Mm. Za mu bibiya insha Allah.
Akwai na ga za mu shiga kotu, amma ina ga kafin mu shiga kotu, to me za mu yi a kotu ne ma mun shiga bayan duk mun yi labaran kotun?
Mm.
Eh?
Za mu gaya mana.
Ai ba za a rasa abin da za a yi.
Bari masu Samira.
Akwai ƙila ko abin da ba mu taɓo ba wanda shi yake
To Samira menene?
Yauwa shi
ganin
A
ya ɗan abun nan ba?
eh
gurguje ka san ina yi fa ina duba lokaci na. Duk lokacin cikin ƙalubale na duk lokacin da kuka jirga
Eh, lokacin ka yana tafiya ko?
A haka masu lokaci.
labarai in aka zo ragewa
Kai ake bari da aiki ba?
Eh, gaskiya ne.
ina ji a jikina.
Ni dai ina ga kotun nan kan mu shiga gaskiya.
To mu ƙyale su kawai tunda
Kawai dai mu bawa mai kaico
ko ya ba mu ko to shi
Ita an ce dama tsarawa take ba.
dama ta gaya mana wai kaicen nan. Eh, wai ya wai ni ma mutane suna damu wai kaicen nan tsakaninki da Allah ake rubuto miki ko kuma a'a ke ce kike shiga ɗaki ki riƙa gaya mana
Eh, ko tsarin ta ne. Eh, take tsara abin.
Ka san oga ni ma fa na yi kaiton nan.
molanka.
To.
Eh, gaskiya ke ma kin yi. Ke ma kin ga ɗan uwa rana yayi, ni ma na kaina na yi.
Mm.
Kai ma ka yi.
Mm.
Eh, Yusuf Ali Abdallah yayi, sannan
Yusuf ya yi. Mm.
Gaskiya ne.
kuma ba ka noma ne dai bai ba.
Ai
Samira Sa'ad
Kuma
ai ita kaito
Zakirai ma ta yi.
kuma ni ma na
Mm.
kamar wata ginshiƙi ne na inda ranka.
na sha mamaki na kina kafin na fara aikin jarida, ni ma na sha mamaki abin an ana na ɗauka kamar kawai ƙarya ake,
Gaskiya. Eh, ni dai a lokaci na ko
Mm.
kama gaskiya ba ne.
mutane suke rubuto mana kuma suke true life story ne.
To amma kuma ai masu rubutowar sun eh.
Eh, ƙwarai kuwa.
Suna dai ba?
Kawai dai zaki ga yawanci za su ce da Allah za su ɓoye sunan su.
Mm.
Amma da yawa mutane suke ɓullo mana kuma za ga mutane yawanci da ne magana da su ce wallahi abin da ya faru a kansu kenan.
Gaskiya.
To kaga ba mu da dalilin mu ce
Eh, sosai ma kuwa.
Kuma ka san har
Eh, ka ce
ba gaskiya ba ne.
ɗalibai suna yin
ba gaskiya ba ne.
Eh, ba gaskiya ba.
nazari akan kaico
Yawwa, ba dalilin da zaka ce ba gaskiya ba ne.
Idan da za ka iya tunawa akwai wani ɗalibi da ya yi PhD akan wasiƙar kaico, eh
Digiri na uku fa kenan fa.
akan kaico.
wallahi a jami'ar ɗan Fodiyo.
Na'am, Sokoto.
Takarda ya zo da ita a rubuce daga jami'ar.
Eh,
Sosai ma.
Wallahi aka zo idan da za ka iya tuna shekarun da ɗan yawa.
na ɗan tuno shi, na ɗan tuno shi ma kamar muna gaisa ma har yanzu.
To aka je aka kira shi ka san a sama aka kira mu, wato ofishin MD mai takanas, tunda nan ya kai takarda.
Eh, eh, mai takanas. Eh, mai girma 'yan ɗaka.
Eh.
Allah ya ƙara wa hakimi lafiya.
Hakimi lafiya.
To daga nan aka sa muka tattaro su takardan da abin da zaka gane cewar gaskiya ne ma.
Eh,
Aka ga tattara masa kaico ɗin muka yi da yawa rubutattu muka bashi ya tafi da su ya je yayi nazari.
gaskiya. Mm.
To tun daga nan kuma bayan ya gama ya sanar da mu cewar ya samu nasara a PhD sa da ya rubuta akan wasiƙa kaico.
To kaga an taimaka mar.
Alhamdulillah, ko kaga tunda muka muka ambaci MD da mun sani gaskiya da mun gayyato 'yan ɗaka. Mu ji meye ra'ayinsa kawai akan Inda Ranka musamman na wannan shekara.
Gaskiya shi ma
To amma dai mun yi a madadinsa kuma a madadin GM Operation Malam
To.
Malam Ismaila Garki.
Adamu Ismaila Garki da kuma shi station manager Ado
station manager ba.
Ado Sa'idu Wara.
Sa'idu Warawa. Kun san shi zai fara aurar da 'ya
Eh.
To alhamdulillah,
wannan satin.
Wannan satin
Eh,
Farawa zai yi?
to alhamdulillah.
zai farawa ne.
rana ita yau ne ma haka.
Ai tazaran mu da kaɗan fa ɗan girme mana fa.
Kai
Tazaran ba tafi 'yan shekaru 'yan bai fuka ƙirga da ɗan yatsun ka ba fa.
Ɗan kaɗan.
Ai,
kai ma ka kusa kenan.
ni ma na kusa.
Insha Allah.
Ya gaskiya ne.
A ni ma na kusa inda a ƙauye ne da yanzu na aurar da wajen uku ma ni ina tunani.
In Allah ya gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A to kin tunda da wuri ake aurarwa amma dai muna ɗan tafe. Dan haka zaka ga ai muka fara janye ina mu ina mu tunda tsufa ya fara riskan mu
A gara mu ce to karkara in a karkara ne.
Gaskiya ne.
muka fara sako su Samira a gaba.
Ga su ba ma da aka ɗauko su na yanzu ba su fara sai a shiga Katsina kai.
Eh, ga su ba koruma da muka cicciɓo su. Mu rasa ma inda za mu ɗauko yara wai sai mun shiga Katsina saboda kalan abin nan dan Allah da
Saboda kun san muhimmancin su.
mai muhimmanci to.
Mai sauraro bari mu je mu ji kaico.
To kai ce me zaki ce kai ce eh gaskiya kan mutum ya lokaci.
Kar mu cinye lokaci.
Kai ce a gurguje.
To Kaito dai masu sauraro da suke tambayar ya ake samun wasiƙar Kaito, kullum ana yin wannan tambayar. Wasiƙar Kaito muna samun ta ne wasu suna rubutowa takanas ta Kano suna kawowa har gidan rediyon Freedom, wasu kuma idan sun san wani da yake aiki a gidan rediyon Freedom za su bashi. Wasu kuma direct suna da lambar wayar ita mai gabatar wadda nake faɗa, don wani lokaci zuwa lokaci muna ba da lamba.
Wadda kike faɗa.
Idan muka ba da lamba to wasu ta nan suke turowa. To ga dai yadda a taƙaice yadda ake samun ita kanta wasiƙar Kaito kenan. Kuma wani labarin ne, akwai labarin ma da na ma gan shi da idona. Misali kamar akwai wani labari da na taɓa bayarwa na wasu abokai guda biyu da suke abokantaka, ɗaya a cikinsu ɗan masu kuɗi ne, ɗaya kuma ɗan talaka ne. To sai suna yin abotaka sun zama irin kamar sun zama ɗaya ɗin nan, iyayensu ma sun
Sun shaƙu da juna.
Aminai.
shaƙu da kowa, zai iya shiga gidansu kowa kai tsaye. To ran nan sai guda ya shiga, shi ɗan talakawa nan sai ya shiga gidan ɗan masu kuɗin neman abokinsu. Yana shiga maman tana wanka ta ce mishi baya nan, har ya ɗan zauna a falo ya kunna TV, sai kuma kawai ya ga bari ya kashe ya fita.
Yana kashe TV nan ya fita, ita kuma ta fito daga wanka sai bata ga ɗan kunne da sarƙanta ba.
Na tuno gaskiya da wannan labarin.
Eh, sai ta ga bata ga ɗan kunne, aka yi ta kicimili, sai ta ce shi ya ɗauka. Abokinsa ya ce wallahi ni abokina ba shi ya ɗauki. Aka yi ta wannan, aka kai shi police station. Ba irin azabar da ba a gana masa ba, daga ƙarshe dai ya ce shi ya ɗauka.
Ya amsa.
Eh, ya ce a kai shi gida zai je in nuna inda ya ajiye shi. Ashe azaba ce ta ishe shi. Suna zuwa gida ya fashe da mahaifiyar shi kuka, ya ce dan Allah ba shi ya ɗauka ba. A sai da gidansu, tunda maraya ne mahaifinsa ya rasu, a sai da gidansu a ba da a biya kuɗin, wallahi shi azaba ce ta ishe shi. Nan ma 'yan sanda suka ci gaba da dukan shi suna ya raina musu hankali. Da ƙarshe azaba ta yi azaba har Allah ya mishi rasuwa. Sai da ya rasu da wajen shekara 2, wata rana za ta yi gyaran ɗaki. Kawai sai ga yare da sarƙa, ashe gurin da ya ɗauki remote ɗin nan, a nan garin ɗaukar remote sai ya tankaɗa bai kula ba.
Ta maƙala.
Eh,
Eh.
Irin
sai ya ɓuya a wani gurin.
Eh, to sai matar ta shiga damuwa, don daga ƙarshe ita ma yanzu Allah ya mata rasuwa, ta shiga damuwa, eh. Ta shi kuma ɗan tunda abin ya faru, shi usulin ɗanta na cikinta, tunda abin ya faru sai ya tattara, ba ma ta san inda yake ba, baƙin cikin
Shi yasa ake son bincike.
Sai ya bar garin ma gaba
haka.
Allah sarki
ɗaya.
Eh.
saboda lokaci na Madina ta cewa lokaci ina ga mu shiga maganar takardun marasa lafiya.
Eh, lokacin wallahi. A ji nasarori da aka samu da sauransu.
Yawanci mun samu nasarori gaskiya.
Amma kafin nasarorin ya kamata a ƙara wayarwa da mai sauraro kai kan irin takardun da muke karɓa.
Bayan
Don ko a satin nan ma na waɗansu sun zazzo cewa a taimaka musu za su yi aure, wasu gidan
Gaskiya.
Yawwa.
haya da
Wasu bashi ma za
To abin da
sauransu.
su je.
yake faruwa za mu so mu taimaka wa mutane in za su yi aure, ko ma waɗanda suke cewa a zo a ba su jari.
Duk maji.
Akwai masu zuwa su ce ma jari suke nema, ko kuma a gidansu ne ya rushe za.
Wani gida ma yake so a sai mai.
To duk za mu so mu taimaka sun dan ka taimaka abu ne mai wannan. To amma ganin muna da dubunnan marasa lafiya da takardun su ma ko taɓa su ba mu yi ba.
Gaskiya ne.
Shi sa doka ce ta hukumar gudanarwar Freedom Radio cewa iya marasa lafiya kawai za mu yi wa da 'yan makaranta.
Haka aka tsara.
Yawwa, kuma haka aka tsara. Na so ni inda son raina ne ma abin da nake yawan gaya wa su Yusuf cewa kuɗin makarantar ma ba za mu nema wa maza ba, sai dai
Sai dai mata.
Saboda rauni.
mata, ko kuma in namiji yana da misali buƙata ta musamman.
Nakasa, buƙata ta musamman.
To amma kaga tunda ba ni ne ba, dokar Freedom ce ta yarda a yi wa kowa in dai gaba da sakandare ne ba kuma ta kuɗi ba, to za a nema ma taimako a wannan teburi. Haka kuma mara lafiya, to kaga ba abin da zan yi. To don haka mutane muna so su sani iya abubuwa biyun nan iya su za mu wannan. Idan ba wannan biyun ba ne, to ina ga akwai gurare da yawa sai ka je, sai dai kuma in an ƙara wani abin za mu wannan.
Ko ƙila ko nan gaba a ƙara ba da dama.
Yawwa, dama ba. Kuma sannan su mutane na so su ƙara gane cewa muna da takardu masu yawa.
Sai kuma
Akwai mutumin da zai ga an karɓi takardar sai ya ji shiru, ba shiru ba ne, akwai takardu da yawa. To muna ƙoƙari mu saka a layi ne, in Allah da wanda ba a zo kansa ba za a zo kansa.
Sosai.
Gaskiya ne.
Muna godiya, ba za mu iya shiru a nan ba sai mun yi godiya ga tarin mutanen da suke kawo mana taimako, musamman ma waɗanda za ka ga mafi yawansu ma ba sa so a faɗi sunansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka ga amma ina ga a irin wannan lokacin in mun ɗan faɗi ko da ba kai tsaye ba ne sunan, eh, inda Allah su yi haƙuri.
Sai su yi haƙuri.
Akwai mutane da yawa da suke aiko, akwai gidauniya musamman akwai gidauniyar Sila Galadima Garo.
Da masu gidauniya gidauniya. Garo, gaskiya ne.
Su kusan za ka ga ba a yin wata ɗaya za su zo, da kansu za su zo su ce a miƙa musu sunaye, kuma da kansu za su je su biya, sai dai su aiko mana su ce an biya ma kawai.
Kuma ba mu muke zaɓar
Gaskiya ne.
Yawwa, ba su,
waɗanda za mu ba su ba.
Su suke zaɓa.
yawwa, su suke zaɓa da kansu.
Za mu ba su takarda sai su ɗauka a
So wannan gidauniya ta Sila Galadima Garo muna jinjina mata, kuma na ga yanzu sun fito da tsari ma suna shiga ƙauyuka suna ba mutane jari da kuma fitar da mutane daga prison. To har wata mata ma ta kiran dan Allah wai in haɗa ta da su. To matsalar ba komai ba ne zaka iya haɗa mutum da mutum kai tsaye, inda mu ga tsarin da muke bi.
Gaskiya ne. Kuma su ma ga tsarin su.
Yawwa, amma kan na ji muku ja mana lokaci, banda ita kuma akwai wani abu da zan faɗa ne, shi kuma jan hankali ne, amma banda gidauniyar Sila Galadima Garo akwai shugaban ƙungiyar 'yan fata Alhaji Bashir Ɗan Kullu, gaskiya shi ma yana yi sosai, na san ba zai so a faɗi sunansa ba. Sannan akwai wani bawan Allah Alhaji Shamsu, shi ma Alhaji Shamsu nan gaskiya ina ga yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa tallafawa inda ranka kai tsaye, musamman kuɗi masu yawa. So yana matuƙar ƙoƙari kuma baya gajiya. So na san na ce dai Alhaji Shamsu, ban faɗi ragowar sunayensa ba, na san ba za a gane ba, amma dai gaskiya muna jinjina masa, mune masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi,
Ka rufe. Shi in ya ji.
Amin.
Allah ya ji kan a magabata.
Amin.
Akwai mai aiko da naira 2,000 ka san
Akwai matan nan
Yawwa,
ita ma.
yauwa, eh, ita nake son faɗa, mijinta ne zuwa
wanda mijinta ne yake zuwa, ma'aikaciyar Asiya Bayero ɗin
Duk
ita, eh, ƙwarai.
nan. To akwai wata mata kuma take aiko da 5,000 ita ma duk wata.
ƙarshen wata.
So banda akwai su da yawa wanda kaga tunda yanzu kawai ba rubutawa muka yi ba, ko wanda suke faɗo mana a kane. So ban sani ba Samira ko zaki ɗora ke ma.
Eh,
Lokacin dai lokacin namu dai.
Za mu sai mu
akwai wani babanmu Alhaji Garba Imam, Shi ma yana ƙoƙarin taimakawa duk sanda ya ji. Akwai kuma wani Alhaji Nura, shi ma wanda aka fi sani da Nurbat, shi ma duk sanda ya ji yana ƙoƙarin ya taimaka.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Har da madara duk ya siya. Sannan AA Zaura ma muna godiya.
Allah ya saka masa alkhairi.
Ya bamu madara mun ba wa 'yan biyu.
AA Zaura, Okay, AA Zaura ma gaskiya na ƙoƙari, duk da ma kaga shi nasa ma ba Inda Ranka yake kawai ba, duk da ga Samira ta ce ne, amma abin da yake na ciyar da mutane ɗin nan gaskiya ya burge ni, abin sha'awa ne, kuma abu ne da ya kamata a ce gaskiya sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga gaskiya shi ma ya zo ya riƙa irin waɗannan abubuwan gaskiya.
Kuma shi ma a shekarar nan ne, gaskiya ne. Allah ya saka alkhairi. Gaskiya ne. Ya kamata
Ba shi kaɗai ba, har da sauran ma.
Tunda shi shine mai ci har da ragowar, ai ina nufin shi Zaura ai sanata ine ma ta Kano ta Tsakiya.
Sosai,
To gaskiya Rufa'i Sani Hanga shi ma mutumin mu ne, amma dai gaskiya ina shawartar sa, mutane suna buƙatar
Gaskiya ne. Ya kamata, ya kamata.
Muna
abinci.
Kuma yanzu abin ma bai fara taɓa mutane ba sai da shi AA Zaura ya fara.
buƙatar sa.
Aka riƙa tunanin to ai ashe mun zaɓi wani sanatan daban wanda kuma ga
Gaskiya. Yawwa, shi ma ba mun ce baya yi ba, kan mu siyasa ba mun ce tunda ai namu ne dama a ga uwa. Yawwa, to amma dai gaskiya sannan da sauran mutane su
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da sauran wanda lokaci.
ma su kwaikwayi irin waɗannan abubuwan da wasu suke musamman na ciyarwa gaskiya. Kuma akwai mutane da yawa da ya kamata a ce an faɗa, amma saƙon da zan bayar guda ɗaya, Samira.
Lokacin namu dai.
Mun samu misalai da yawa da wasu suke yin waya su ce su ne Nasiru Zango, ga wani bawan Allah a taimake shi. An yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, musamman akwai wanda MD ma ya kira, mai girma 'yan ɗaka, ya ce masa ai wani bawan Allah ne, bana son faɗi sunansa tunda misali MD ba zai son faɗa ba, sai dai nan gaba idan ne magana a cikin shirinmu na Inda Ranka za mu faɗa. Yawa, sai shi mutum bawan Allah an kira shi da sunan Nasiru Zango ne. To sai ya ce ba matsala, wai ga wani mutum ɗan Tudun Wada ne za a taimaka masa. To sai mai girma, sai MD, sai mutumin ya ce masa Sai ya kira MD.
Ya kira MD.
Sai ce amma abin da ya sa ya kira dan i confirming. MD ya kira ne ya ce wane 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 ya ce ka kira shi za a nemi taimako, to ya ce dama ai confirming ne account ɗin da za a tura kuɗin. Na ce a ranka ya daɗe, ai ba na kiran mutum ma ni in ce ba da kuɗi. Yawwa, to haka kuma akwai MD na kasuwar Kwari, shi ma kwanaki wani ya kira shi zai har ya ba zai ba da 100,000 da wani abu. Sai ce bar dai ya kira ni i confirming.
Da sunan Nasir Salisu.
Nasiru Zango ya kira, na ce wallahi ban san zancen ba.
To fa.
To tsarin ma Inda Ranka, Samira, ba ma kiran mutum a waya mu ce taimaka.
Mu ce ba da
Gaskiya ne.
Ba ma yi.
Ba mu taɓa
Sai dai a rediyo.
Ba al'adan mu bace, ba tsarin mu ba ne a Inda Ranka. Da sunan Inda Ranka ba ma buga waya ko ba ma saka lambar account a social media.
Gaskiya ne.
Yawa, da misali ana neman taimako in na sa a Facebook, to sai mutane suka cewa in ba da account, to wani lokacin sai in sa. To amma daga baya sai na ga masu ba da account din, kaga mutum a social media yana magana cewa mara lafiya kaza isa account, to wannan za ku ga to ai babu accountability.
Babu.
Misali idan misali wani ya ga ya ce ga account a sa dubu, za a biya 10,000, to kai baka noma, in ka sa 10,000 ai wannan Bai san a'a, bai baka san ya sa ba, kai ma za ka sa, za a samu wajen 10,000 goma guda 100.
Ni ba sai na sa ba. Ma san ya Sai abin Kasuwanci abin yake komawa.
To ya za a yi a gano? Kin gane ko? To abin kar ya zama kasuwanci sai muka daina yi. Duk wanda i nemi account, amma muna tura masa account, personal account, in ya nema cewa zan taimakawa ni a turo min account, to wannan muna. Sannan mu muna ajiye rasitan kuɗin da aka biya ta hannunmu. Muna ajiye receipt. Idan mutum yana buƙatar receipt, idan ya zo idan ya biya kuɗi ta hannunmu, to zai ce muna buƙatar dala, ina buƙatar receipt ɗin an biya.
Zai zo ya
Muna son haka, za mu in mun biya za mu kawo maka receipt na kuɗi.
Hakan ma muke.
Yawwa, amma babu wani tsari da muke bi na zancen wai mu ma waya mu ce ka biya wani mara lafiya. Sannan kan mun mance da Hajiya ta CBN. Hajiya ta CBN shekara da shekaru.
Kaga ko
Yanzu haka akwai rasitin ta ma na wata yarinya da ta biya kuɗin makaranta.
Kuɗin An biya.
An biya ko? Yarinya ta kawo rasitin?
Ta kawo jiya.
Yawwa, to zan ɗau hotonsa, sai ki tura min hotonsa, zan tura masa.
Allah ya saka
To muna godiya Hajiya CBN.
Hajiya Amina, muna godiya.
Kada Allah ya gajiyar da ke.
Muna yawa kada Allah ya gaji da ke, kuma muna alfilin Inda Ranka yana alfahari da ke gaskiya. Tunda banda ma taimakon da take, kuma zan ce kawar Inda Ranka ce ko kuma uwar shirin Inda Ranka ce.
Uwan mu
Muna gode miki Hajiya, gaskiya muna alfahari da ke, muna alfahari da dukkanin waɗannan bayan Allah da suke taimaka, kuma muna roƙon raguwar mutane su ma, muna da ɗimbin mutane da suke da buƙatar taimako, dan Allah ku taimaka.
Gaskiya ne. Ko yaya ne.
Yau sannan akwai masu zuwa neman abinci. Su idan mutum ya ga zai taimaka da abinci kawai sai dai shi ya zo da kansa ya ce zai taimaka, a nemi wa'anda suke
Sosai.
Sai a kira mutane.
buƙata, tunda abubuwan da muke nema ba ma neman abinci.
Gaskiya ne.
Yau amma in mutum ya ga zai taimaka waɗanda suke buƙatar abinci, muna da su bila adadin ko su.
Shi ma ƙofa buɗe take, zai iya
To muna da ƙofa a buɗe take.
Yawa ma.
To ni dai dama ba kasafi ake karewa da ni ba, sai in ce muku na yi nan.
To.
To masu sauraro, yadda ta kaya kenan a cikin shirin Inda Ranka na musamman, sai mu ce to Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara lafiya. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da yake cikinta, kuma a madadin abokan aiki Yusuf Ali Abdallah da
Aminu Abdu Baka Noma,
Zainab Aminu Bakori,
Zinnira Garba Baban Ladi.
A madadin jagora Nasir Salisu Zango, Samira Sa'ad Zakirai, a madadin Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba da Bashir Sharfaɗi, duka nake cewa a ci gaba da kasancewa da Freedom Radio,
muryar jama'a.